Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 33. Turcewa ya fara yana kiran umminsa, haka ne yasa kuma cike da mugun haushi da mugunta ta fisgosa, ta yi waje da shi tana tsinka masa mari. Idanu ta zaro ganin dogarai nan birjik, sai dai bakar zuciyarta ta sa ta idanta ya rufe, bata ma ko gansu ba. Yanzu ganin da suka yi ta tsinka wa Ziyad ɗin mari, ta san tabbas sai sun sanar da mai martaba, daga nan kuma kashinta zai bushe. Cike da mugun makirci irin nata, ta fashe da kukan ƙarya tana faɗin, "Oni Hafiza, yau da wane zan ji ne? Da mutuwar Latifa ko kuwa da taurin kai irin naka? Na ji zafin mutuwar Latifa sosai, haka yasa idanuna suka rufe na maru wannan kyakkyawar fuskar taka. Ka gafarce ni ya kai babban yarima." Ta ƙarashe cikin haɗa hannayenta tana kuka. Ziyad sosai ransa ya ɓaci, don kuwa ya san Hafiza ba ta wani damu da ummin nasa ba, ya san duk makirci ne irin nata. Mai martaba suka hango ya fito, idanunsa sun yi ja sosai, ba tare da ya bi ta kan kowa ba ma ya yi wucewarsa. Hakan ya sa dogarawa suka mara masa baya da sauransu. Wani irin farin ciki da annashuwa ne suka cika wa zuciyar Hafiza rai. Ji take yi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don daɗi. Ta riga da ta gama da Latifa, saura kuma ɗan da ta haifa. Don kuwa ta ci alwashi in dai da ranta ba za ta taɓa barin Ziyad ya zamto sarki ba. Ta yi alkawari sai ta ga bayan shi kamar yadda ta ga bayan mahaifiyarsa. A rara ta zabga masa kafin kuma ta wuce fu kamar za ta tashi sama. Ziyad ne ya koma ɗakin nan dan ya tarar da duk kuka suke yi. Ga umminsa kuma a kwance da farar kyalle an rufe mata fuska. Rakuɓewa ya a jikin ƙofar, hawayen bakin ciki na zubo masa. Tuno da cewa jarumai ba sa kuka ne ya sanya shi saurin goge hawayen fuskar tasa tare da yin dukkanin ƙoƙarinsa na ganin bai yi kukan ba. Hannayensa ya kai kan sarƙar wuyan tasa yana kuma shafawa. Yau sati ɗaya kenan da mutuwar Sarauniya Latifa. Duk inda ka zaga a cikin masarauta zaka fahimci kowa jikinsa ya yi sanyi da kuma wannan mutuwar. Mai martaba kuwa ya daina kula kowa sai Ziyad. Ya daina fitowa daga kullum yana cikin ɗakinsa gaban hoton marigayiya matarsa. Haka kuwa ba ƙaramin ƙona Sarauniya Hafiza rai yake yi ba. Hakan ya sanya ta ta tashi tsaye da ganin ta raba tsakankanin uba da ɗansa. Don kuwa ta bi duk wata hanya na ganin an kashe mata Ziyad, amma hakan ya ci tura. Ɗago da jajayen idanunsa ya yana kallon Daddy ya ce, "Bayan shekara ɗaya da rasuwar mahaifiyata, I started facing some kind of hatred from my family. They despise me, they don't want me close to them. Ba sa son na yi wasa da 'ya'yansu, sun raba ni da 'yan uwana, sun raba ni da Yazid. Domin shi ne kaɗai wanda yake nuna mani ƙauna a cikin 'yan uwana. But later on his mom took him for far away from me. Sun canza duk wani yaro da ke gidan makaranta except me. And since from that day da suka raba Yazid da ni, I never set my eyes on him again. Ko da hutu ba a barin sai ya zo, duk dan dai kada mu ga juna da shi. Ba duk wannan ba damuwa ta bace ba, babbar damuwa ta shine yadda mutumin da ya fi kowa ƙaunata ya zo ya canza zuwa wanda ya fi kowa tsanata a wannan gidan. Shi ya sanya aka cire ni a makaranta mai tsada aka maida ni da ta 'ya'yan talakawa. Ya sanya an ƙwace dukkanin wani abu da zai sa a danganta ni da ɗan sarki da shi. Sannan kuma ya sa aka ɗauke ni daga cikin gida aka maida ni yin rayuwa cikin area bayi mata, cikin wani ɗaki da ko da dabbobin da ake kiwon su a cikin gidan sun fi ni walwala da kuma jin daɗi. Hatta bayan da ke cikin masarautar babu wanda yake da irin ƙasƙantacciyar ɗaki da rayuwar nan sai ni. Sun ƙwace komai daga gare ni, but duk da haka na yi ƙoƙarin kula da sarƙar da ummina ta bani na ganin ban yi missing nashi ba. Na fara rayuwa kamar ta almajirai ne a cikin gidan ubana tun ina da shekara 11. No one cares about me, sannan kuma babu wanda ya taɓa yunƙurin kawo min ɗauki. After family ɗin mahaifiyata sun ji labarin halin da nake ciki, sun yanke shawarar ɗauka na don su tafi da ni, but that selfish and disgusting man ya hana su yin hakan, sannan kuma ya yanke duk wata alaƙar da ke tsakanina da su. He took everything away from me. Ya nesanta ni da dukkanin wani abin da zai sanya ni jin farin ciki a rayuwata. Haka yasa ne deciding barin masa ƙasar. I'm sure yana can yana rayuwarsa happily and mutanen da ya fi so da su. He wants me out of his sight and I decided to stay out of his life for good. Ba zan iya ci gaba da baka labari ba, saboda haka ba komai yake ƙaramin.
Yake ƙaramin ba komai yake ƙara min ba sai tsanarsa. I just hate me like hell, ya faɗa cikin zafin zuciyarsa, fuskarsa na yin jawur, jijiyoyin nan duk sun bayyano raɗo-raɗo a jikin shi, wanda da alamu ma dai ba ƙaramin tsanan mahaifin nasa yi ba. Wata irin nan nauyin ajiyar zuciya Daddy ya sauke cike da tausayin Ziyad ɗin, don kuwa shi tun da yake bai taɓa jin wai sarkin da ya ƙi jinin ɗansa ba. He can't believe irin wannan rayuwar da ya tarar da Ziyad a ciki, ya zamto ɗan sarki ne hakan. Sarkin ma ba na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya ba, na can ƙasar Kero. Duk da dai yana zargin da akwai sa hannu a cikin wannan al'amarin, sai dai Ziyad ɗin bai san da hakan ba. Duba da yadda tun yana ƙarami mahaifin nasa ya taso da shi cikin wannan halin. Ziyad, hakika ka bani tausayi, but tell me one thing, yaushe ne ka yanke za ka koma ƙasar ku ta haihuwa? Shiru ya kafin kuma ya ce, ba yanzu ba tukunna, ba zan iya tafiya na bar Madina cikin halin nan ba. Amma Ziyad, ba ka ganin lokaci yayi da ya kamata a ce ka koma? Ka san fa da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Ya kamata a ce ka koma yanzu, ka san wane irin hali mahaifinka ke ciki, dama kuma abokinka da kuma family ɗinsa. Who even cares about that man? I don't care if he dies. Abu ɗaya ne zai maida na Egypt, shine family ɗin Sadiq. And ko da zan koma wurinsu, ba mulki ne zai kai ni ba. I just want to show them how far I have made it in life. Ziyad, ya ci a ce yanzu zuciyarka ta yi sanyi game da tsanar mahaifinka da kake yi. No, zuciyata ba za ta taɓa yin sanyi ba until na ɗau fansar abin da ya mini. Ziyad, I'm sorry to say this, father, but babu abin da zaka faɗa da zai yi convincing ɗina ko ya kuma sanyaya min zuciya akan wancan mutumin da ya faɗa yana miƙewa tsaye. Miƙewa tsaye shi ma Dad ɗin yana kuma takowa gurin Ziyad ɗin da ya dafa kafaɗar shi ya ce, Ziyad, na san ba zan iya hana ka aiwatar da abin da kake so ba, muddin hakan ne zai sanyaya maka zuciya, but kada ka manta cewa uba, komin laifin da ya aikata a rayuwa, ba za ka iya canza shi ba daga matsayin mahaifinka ba. Ko da ko shi ya kawo ta'addanci da mugunta duniya, babu yadda za a yi ka iya canja shi daga matsayin uban da ya haife ka. Ko da ko ya kasance shi ɗin mahaukaci ne, he still remaining your father. Ko ba komai, kai ya soka lokacin da mahaifiyarka ke raye. Da haka kai tunani tare da binciken abin da ya sanya canja halayensa a kanka da komawa mutumin da ya fi kowa tsanarka. Think about it, Ziyad. Yana faɗin haka ya fice daga cikin falon ya bar Ziyad ɗin tsaye. Da kallon Ziyad ya bi shi, don kuwa ko kaɗan maganar da Daddy ɗin ya bata taɓa sa ba. Ficewa ya shi ma, don kuwa har ya fara kewar Dina. Asibitin ya dawo, Umma da Jafar ne kaɗai a ɗakin. Gaida Umma ya ta amsa ba yabo ba fallasa kafin ya samu guri kusa da Jafar ya zauna. Kallonsa Jafar ya cikin ƙasa da muryarsa ya ce, har ka dawo? Kai ya jinjina masa na ya sake cewa, I'm so sorry to say, amma dai ba wannan mahaukaciyar yarinyar zaka aura ba ko? Kallon Dina Ziyad ya kafin ya ce, are you trying to call your own sister mad? No, that is not what I mean. That rude girl da ta zo nan da mutumin da kuka fita tare. Oh, ya faɗa cikin yatsa na fuskarsa. Ita ce? Ya faɗa kai tsaye. Na taya ka murna da mahaifin nata ya ce ya fasa aurenka da ita, saboda the girl does not seem normal to me. Murmushin kan leɓensa ya yi kawai ba tare da ya ce komai ba. Muryar Umma suka tsinkayo tana faɗin, Jafar, ni zan wuce gida ɗauro girkin dare, ka kula da ƙanwar taka sosai, ka ji ko? To Umma, ba komi, sai kin dawo. Jakarta ta ɗauka kawai ta fice daga ɗakin cikin sanyin jiki. Tashi Jafar ya koma kusa da Dina ya zauna yana kallonta. Dina, why don't you just try very hard ganin kin motsa ko da idanunki ne? Tot na san kullum kina iya ƙoƙarin ki, kina ganin kin yi haka, amma kuma ya ci tura, but you have to try very hard, Dina. I'm just sick of seeing you in this condition, ya faɗa yana kamo hannunta. Kallon su kawai Ziyad ke yi, wacce ma ganin Dina a hakan ba ƙaramin takura zuciyarsa yake ba. Ita ba statue ba, sannan kuma then at least ya kamata a ce ta motsa ko da idanunta ne. Kallon cikin idanunta da ke setin saye yana jin zuciyarsa na yi masa zafi sosai. Kau da idanunsa ya daga kallon nata kafin kuma ya tashi ya fice daga ɗakin. 3 months kenan Dina bata warke ba har yanzu, sai ma abin da ya ƙara gaba akan ciwon nata.
Zaune yake a ofis ɗin dokta ɗin da ke yi masa bayani akan rashin lafiyar Dina. "The best solution is a fitar da ita waje kamar yadda na faɗa maka. Saboda her condition is getting more worse day after day. Inda kuma zan tura ku yanzu sun fi mu kayayyakin aiki. And suna da expert doctors kuma expert doctors da suka kware ta wannan fannin sosai." Kai ya jinjina masa kafin ya ce, "Tell me, where is that place?" "Cairo, Egypt. Da akwai wani ƙwararren likita da zan haɗa ka da shi. I'm definitely sure in dai kuka je can, dan cikin ikon Allah za ta samu sauƙi." Tunda ya ambaci Cairo, zuciyar Ziyad ya hau bugu. No way, babu ta yadda za a yi ya ɗauki Dina ya kai ta Cairo. A wannan ƙasar ya yi losing farin cikin nasa, ba zai iya kuma risking rayuwar abar ƙaunarsa a can ba. Zai iya kai ta kowane ƙasa ne a duniyar nan, but banda that fucking Egypt country. "Ya na ji ka yi shiru?" Ya tsinkayo muryar likitan yana magana da shi. Dagowa ya kalli dokta ɗaya ce, "Maybe you should describe another country but not Egypt. A can ne kaɗai na san likita ƙwararre ta fannin rashin lafiyarta. Da akwai ƙwararrun likitoci a wannan ƙasar that can take a very good care of her that har sai ta samu lafiya, I promise you." "Alright," kawai ya faɗa kafin ya baiwa likitan hannu su gaisa yana tashi a tsaye. "Mr. Ziyad, don't forget that guarantee ɗin kwana 5 ne kawai muke da shi a kanta. She need to be admitted soon." Kai kawai ya jinjina masa yana kuma ficewa daga cikin ofis ɗin. Ɗaki ya koma na ya sami Dina kaɗai ce a cikin ɗakin. Tana nan as usual kamar yadda dai take. Sai dai wannan karan ba akan bed take ba, tana zaune ne akan wheelchair. Ƙarisawa ya ja kujerar ya zauna yana kuma kallon ta cike da tausayinta. Murmushi ya ɗanyi kafin ya ce, "Maybe we should go out on a date today," ya faɗa yana kallon ta. Tashi ya ja wheelchair ɗin ya karkata kansa zuwa hanyar waje. Can cikin garden na asibitin ya kai ta inda babu kowa, baka jin kukan komai sai na tsuntsaye suna shawagi. Ga kuma wani irin sanyin iska mai cike da ni'ima da ke kaɗawa. Zagayowa ya yi ta gabanta yana kneeling akan gwiwoyinsa, idanunsa a cikin nata. Dan murmusawa ya ce, "I know you can feel me around you and even hate me, but I don't know why you still can't react it. Madina, babu abin da nake buri da kuma fata a duniyar nan face samun lafiyarki. You really mean the world to me. Ganin ki a cikin halin nan makes me very sad. I just need the real you back. I don't care if you shout or disgrace me in front of your boyfriend." Numfasawa sannan kuma ya ci gaba da cewa, "All I want is for you to be back to your normal health. I can't afford to lose someone so important to me again. Na riga da na rasa ummina. So please ki tausaya min and never leave me. Ki kaɗai ce farin ciki na. Yanzu idan na rasa ki, then my life will be useless forever, Dina." Ya ƙarshe cikin rawan murya, zuciyarsa cike da tsoro da ma kuma fargaba kada ya rasa Dina ɗin. Goge ɗan hawayen da ya zubo masa ta gefen ido yayi, yana jin zuciyarsa na masa wata irin rawa. Bai san sadda Dina za ta warware daga rashin lafiyar tata ba. Duk da baya cire tsammanin samun lafiyar tata komin daren daɗewa, ya san Allah zai amsa masa addu'arsa da yake yi kullum cikin dare akan Dina ɗin. Sai dai zai yi haƙuri ya ci gaba kuma har zuwa ranar da Allah zai amshi addu'arsa ta samu lafiya, zai amshi addu'arsa ta samu lafiya ba tare da ya nuna wata gajiyawa ba. On the other hand kuma, dole ne ya yarda da maganar likita na kai Dina ɗin Egypt ƙarƙashin kulawar ƙwararrun likitocin. Zai yi hakan ne kawai don samun lafiyarta, but sam ba yanzu ne ya shirya zuwa Egypt ba. Wayarsa ce ta ɗauko ƙara, ta ɗau ƙara, don haka ciro ta yayi daga aljihun nasa. Nan ya ga dai ita ɗin ce, sam ba ta gajiyawa da kiran shi. Tunda mahaifinta ya ce babu labarin aurensu, ta kama wata irin hauka a kan shi. Ya rasa gane Kaira wace irin yarinya ce na nacacciya mara aji da kuma kamun kai. Sam baya son yana yi mata wulakanci, shi ya sanya ma idan ta kira baya takurawa kansa wurin amsa kiran nata. Mai da waya ya aljihunsa yana kuma sanya ta a silent kafin kuma ya kalli Dina. Murmushi ya dan sakar mata yana miƙiya daga kneeling ɗin da ya yi. "I know yanzu kin sha iska, right? So I guess we should go back for now," ya faɗa yana kama kan wheelchair ɗin ya juya ta suka fara tafiya. Ciki ya koma da ita, a nan ya tadda Jafar tsaye. Ganin su ya sanya shi nufar shi yana kuma faɗin, "Yanzu nan dawowa ta kenan. Shan iska kuka fita?"
Kai ya jinjina masa suna shigewa cikin ɗakin. "Likita ya ce mini za a fitar da Dina waje, haka ne?" Shiru yana zama kafin kuma ya ce, "Yes. Ba na tunanin Umma za ta yarda." "What? Why? Idan ma za ta yarda, sai dai idan ita za a tafi. Ba za ta taɓa yarda ta yi nesa da Dina ba." "Likewise, me too," ya ƙarshe cikin ƙasa da muryarsa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.